Wannan kwamfutar za mu maida ta ta koma server. Abin da za mu yi, za mu installing abin da ake kira Type 1 hypervisor a cikin kwamfutar nan. Wannan Windows ɗin bye bye, za mu goge shi, za mu saka Proxmox. Abubuwan da muke buƙata don mu ƙarasa aikin nan shine laptop ɗin kamar da na nuna muku, sannan kuma akwai router, za a amfani da wannan router ɗin, sai kuma ɗan shayi na saboda stress. Wannan shayin ya haɗu. Abu na farko da ya kamata mu sani shine duk abin da ke cikin kwamfuta nan yanzu za mu goge shi, za mu dawo ba mu da Windows akan wannan kwamfuta ɗin, sai dai Type 1 hypervisor ɗinmu ta Proxmox. So abin da za mu fara yi a farko shine za mu je website ɗin Proxmox. Za mu iya sakawa a Google ko kuma mu je proxmox.com, sai mu je wannan website ɗin, sai mu zo inda aka ce downloads ɗin nan, clicking akai, sai mu downloading wannan Proxmox virtual environment ɗin. Idan kana aiki da data center za ka ɗauko wannan, ko kuma kana son ka amfani da backup za ka ɗauko wannan, amma a yanzu farko farko ne za mu yi amfani da wannan Proxmox virtual environment ɗin. Na riga na downloading wannan, gashi nan ina da shi a cikin documents ɗina, gashi nan Proxmox. Abu na gaba da za mu yi downloading shine abin da ake kira Rufus. Rufus shine zai bamu dama mu mai da flash drive ɗinmu ya koma bootable. So za mu saka RUFUS, mu search ɗinsa, sai mu click na nan wajen. Sai mu scrolling ƙasa inda aka ce download ɗin nan. In kana so older version za ka iya clicking a nan wajen, ko kuma nan wajen mai da, ko kuma nan wurin mai .exe ɗin nan, za mu iya downloading ko ne a cikin wajen nan. Shi ma ina da shi already, gashi nan a cikin document na Rufus. To abin da nake buƙata next shine ina buƙatan flash drive wanda zan maida shi bootable. Wannan 32 16 gigabytes ne da shi zan yi amfani. So zan saka shi a jikin laptop ɗin. Gashi nan na jona shi. Sai na buɗe Rufus ɗina, mu double clicking akai, sai na ce yes. Bayan mun buɗe Rufus, za mu ga wannan page ɗin namu. Nan wajen za mu gani flash drive ɗin ya kawo. Idan kana da flash da yawa akai, sai ka zaɓi wannan flash ɗin. Za ka gani 16 gigabytes. Nan inda aka ce disk ISO ɗin nan, sai mu ce select. Sai mu zo inda muka downloading. Idan kai za ka iya ganin naka a downloads, amma ni na cikin documents. Na yi scrolling ƙasa, gashi nan Proxmox 9.1. Wannan shine latest a lokacin da nake downloading. Sai mu ce okay. Wannan sai ka danna start, zai yi formatting abin da ke cikin flash nan ya ɗora maka Proxmox a kai. To na riga na saka wannan already, ina da shi akan flash ɗin, amma za ka danna start zai iya ƙarasa. Yana gamawa kawai automatically za ka ga green ya ce maka completed. So abu na gaba da za mu ƙara yi shine za mu kashe wannan kwamfuta ɗin completely. Zan iya danna power button ɗin nan, danne shi don ta ɗauke gaba ɗaya. So kwamfutar mu ta ɗauke, za mu ƙara kunna ta. Muka kunna ta, HP ce, zan dinga danna escape key saboda ya kai ni startup menu ɗina. Zan dinga danna escape, gashi nan ma ta shiga startup menu. Yawwa, gashi nan ta shigo. So akwai abubuwan da muke buƙatan mu ɗan saisaita a cikin nan wajen kafin mu booting ɗin wannan flash ɗin da muka jona. Na farko zan yi ƙasa na zo inda aka ce BIOS setup ɗin nan, ko ka danna F10 ko ka zo inda aka ce BIOS setup, sai mu shiga ciki. Ok, sai mu duba, mu zo wajen advanced ɗin nan, mu nemi configuration. Ga system options, abin da muke nema shine virtualization, shi muke son mu kunna. Gashi nan virtualization technology za mu gani is on, nan ma kuma za mu gani is on, mu tabbatar da ma haka yake. Sai kuma muna son mu disabling secure boot, mu kashe secure boot saboda zai iya hana mu installing Proxmox ɗin. So bara mu koma a wajen boot options, bara mu wajen advanced, gashi nan secure boot configuration, sai mu je, gashi nan is disable. Idan naka a kunne yake, ka danna nan wajen sai ka maida shi disable ba enable ba, saboda zai iya hana ka installing Proxmox ɗinka. So sai mu shi a disable, sai mu koma baya. Next abin da muke buƙatar yi shine mu booting ɗin wannan flash drive ɗin namu. Sai mu zo wajen boot options, mu yi ƙasa. Muna son mu booting da wannan USB flash drive ɗin namu ne. Amma kafin mu installing wannan USB ɗin, muna buƙatar mu ba kwamfutar nan IP address. Da nan za mu yi amfani da wannan router ɗin tamu.
Next abin da muke son mu yi, muna son mu jona wannan router ɗin a jikin ɗayan kwamfutar tamu saboda mu ga DHCP range ɗinta, wato IP address wanda ake iya caccanjawa. Muna son mu bata static ne saboda kamar za mu installing server ne. So za mu jona wannan cable ɗin a jikin ɗayan kwamfutar nan tamu. Haka LAN cable ce. So gashi nan mun jona ta, za mu gani ta fara blinking yanzu. Abin da za mu yi, sai mu shiga address ɗin router ɗin wanda shine 192.168.0.1. Muka shiga, za mu yi scrolling ƙasa. A nan wajen za mu gani akwai wani guri da aka rubuta advanced settings. Muka yi clicking a kai, zai kawo mu nan wajen. Sai mu zo wajen router, za mu ga DHCP range ɗin, za mu gani daga 192.168.0.100 zuwa 192.168.0.200. Waɗannan addresses ɗin guda 100 su ne waɗanda router ɗin take caccanjawa. So abin da za mu yi, za mu ɗauki static address wanda ba a cikin waɗannan yake ba. Za mu iya ɗaukan kamar 192.168.0.250, wannan za mu iya bashi static. So next abin da za mu yi, za mu cire wannan cable ɗin tamu daga jikin wacce kwamfuta ɗin, za mu saka a wannan kwamfuta ɗin da muke son mu saka mata Proxmox. To, mun jona cable ɗin a jikin wannan kwamfutar saboda idan an tashi a samu a bata IP address. Ok, so bayan mun jona flash drive ɗinmu, abin da za mu yi shine sai mu zo wajen advance a cikin BIOS ɗinmu, inda aka ce boot options ɗin nan, nan za mu shiga boot options, danna enter, sai mu yi ƙasa. Nan za mu gani wannan boot order ɗinmu ne. Za mu gani Windows ne a sama, sai kuma USB. USB ɗin muke son ya koma sama, sai mu je yi clicking akan shi, mu maida shi saman, mu danna enter. Kawai da arrows ɗina nake amfani, up da down, sai in danna enter dan na selecting. Misali, danna enter, sai na kawo shi ƙasa haka ko sama, sai na danna enter, shine na yi saving, sai na danna escape dan na koma baya. Sai na legacy shi ma, danna enter, za mu gani kan USB ɗinmu ne. So sai mu koma back, ni escape, mu ce save, mu ce yes. Yanzu za ta yi mana booting ta wannan USB ɗin namu. To, gashi nan za mu gani Proxmox ya kawo. Abin da za mu yi, muna son mu installing Proxmox graphical na farkon nan, sai mu danna enter. Nan wajen license agreement ne, za mu zo kawai mu saka ya agree. Wa yake karanta nan ma ko? Sai mu ce agree. Gashi nan yana gaya mana installation targets ɗinmu. Nan gurin za mu sa wannan hard drive ɗin namu ne. Shine za mu gama ba ma ya ba mu dama mu zaɓi wani saboda hard drive ɗinmu guda ɗaya ne kawai. Za ka yi clicking nan wajen options don ka a kan options ɗin naka file system. So tunda da laptop muke amfani, a wannan file system ɗin za mu yi amfani da wannan ext4 ɗin nan. Idan kuma server ce muke using, za mu yi amfani da XFS. To, tunda kuma laptop ce, za mu yi using kawai ext4 ɗin nan. Sai select, sai mu ce okay, sai mu ce next. Country za mu gani automatically ya detecting Nigeria ne, sannan kuma time zone ɗin ya saka mana Africa, Lagos, language kuma English, sai mu ƙara cewa next. Nan za mu haɗa password ɗinmu. Bayan mun saka password ɗinmu, mun yi confirming ɗin shi, sai nan ƙasa za mu saka email, sai mu danna next. A nan za mu gani ɗinmu na ethernet. Wannan shine cable ɗin da muka jona ta ethernet ɗinmu. Za mu ga nan Wi-Fi, amma ethernet za mu using, ba za mu using Wi-Fi ba. Wi-Fi ta ce da ne connecting. A nan za mu saka outside DHCP range ɗinmu, wato za mu saka ƙarshe 250, 250. Za mu gani ping network interface names, sai mu ce next. Gashi nan yana nuna abubuwan da na zazzaɓa, kawai sai na ce install. Proxmox zai mun installing da kansa. Yauwa, idan mun duba za mu gani Proxmox ɗinmu ya gama installing. Za mu gani har ya bamu ma address. Gashi nan 192.168.0.250:8006. Wannan shine port ɗinmu wanda za mu iya connecting. Za mu yi amfani da wannan akan wata computer ɗin da take network, the same network a jikin router ɗin nan, wanda ita ce a nan gurin. Za mu gwada connecting da ita yanzu. So abin da za mu yi, za mu buɗe web browser ɗinmu. Computer nan connected take da wacce ɗin router ɗin. So abin da za mu yi kawai, za mu sa 192.168.0.250, sai mu shigar da port ɗinmu colon 8006, mu danna enter, sai mu ce continue.
Wannan zai buɗe mana instance ɗinmu na Proxmox. Sai mu ce advance, sai mu ce proceed. Duk da ya ce mana unsafe, amma ba matsala bane, gashi nan ya kawo page ɗinmu na Proxmox. So abin da muke buƙata a nan, za mu shigar da username ɗinmu da kuma password. Password shi wanda muka haɗa a farko. Username ɗinmu za mu saka root, root, sai mu shigar da password ɗinmu, sai mu ce login. Yana nuna mana you don't have a valid subscription, wanda za mu fitar da shi daga baya. Za mu ce okay. Gashi nan mun buɗe environment ɗinmu na Proxmox. Gashi nan za mu gani muna da data center ɗinmu nan kuma PVE ɗinmu. A nan za mu yi installing operating systems ɗinmu kala-kala kamar Windows, Linux server da dai sauransu. To, mun yi installing Proxmox a cikin wannan kwamfuta ɗin tamu, gashi nan za mu gani yana running, sannan kuma gashi nan akan ɗayan kwamfuta ta na yi connecting da shi remotely. A nan gaba zan nuna muku yadda za ku yi shirya operating systems kala-kala a ciki da kuma shirya servers kala-kala a cikin Proxmox instance ɗinka, da yadda za ka yi snapshot da kuma sauran abubuwa. Idan bidiyon ya maka amfani, kar a manta a danna min like, a yi subscribing, sannan kuma ajiye min comment. Kwamfuta guda ne dedicating na saka mata Proxmox kawai don na nuna muku yadda ake yi. Na gode.